Ina son in kira ga malamanmu na sunna na jihar Bauchi gabaki ɗaya game da wani matashi, wani yaro ɗan midiya, ɗan midiyan marigayi Dr. Idris Abdulaziz Bauchi hafizahullahu ta'ala, ko in ce rahimahullahu ta'ala. Wani yaro ana ce mishi Yusuf Ismail Yusuf, student, wanda yanzu da nake muku magana ya kwana 2 yana gidan yari. Malaman jihar Bauchi, ahalus sunna, ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku da girman Allah, ku saka bakinku game da issue ɗin wannan bawan Allah. Kada ku manta, wannan yaron ɗa yake a gare ku. Duk da yana fitowa ya wasu maganganu waɗanda ba su dace ba ga malamai, hakan ba zai ba da damar ya shiga irin wannan jarabawar ba a kau da kai a ƙyale shi. In ana tare da mutum, duk yadda ya samu talalabiya, ya samu santsi, santsi ya ja shi, ya bi wani godabe wanda an da kuskure, to in ya shiga jarabawa ba ƙyale shi ake yi ba. A har yanzu dai yana nan matsayin ɗalibin sunna, wanda akwai wani ɓangare wanda yana iya ba sunna kariya, akwai wani taimako da yake ba sunna, ko zuwa ya haɗa kyamara, ya ɗauki malami ya faɗi saƙon Allah da na manzon Allah. Wannan ai wata gudunmuwa ce ya ba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk abubuwan da yake yi a matsayin ɗan adam wanda yana kurakurai, don Allah a aji kurakuran gehe, don Allah a shiga a fita game da matsalar wannan bawan Allah. Hannunka bai ruɓewa a ce ka yanke shi, ko? Dole abin da za ka yi, ku yi ƙoƙarin yin magani don yadda za a yi ya gyaru. Don Allah malamanmu, iyayenmu na jihar Bauchi, an ce har yanzu kun yi gum, ba ku sa bakinku ba game da wannan issue. To ina haɗa ku da Allah da ya halicce ku, don Allah ku taimaka ku shiga cikin wannan case ɗin. Jami'an tsaro da alƙalai waɗanda ke case ɗin wannan bawan Allah, don Allah ku wa Yusuf Ismail adalci. Ni ba ina zuwa in ce bai da laifi ba. A'a, ko wani ɗan adam mai laifi ne, su jami'an tsaron masu laifi ne, alƙalin da ke alƙalanci shi ma mai laifi ne, babu wanda bai da laifi. Kuma kuskure, babu wanda bai iya kuskure, babu shi. To ɗan uwa yana cikin gidan yari, amma manyan malamanmu waɗanda suna da damar su kira, in haƙuri za a bayar, a ba da haƙuri a hidda shi, amma an ja baki a yi shiru. Ni wannan nasiha ce don Allah, nasiha ce da roƙo, don Allah, don girman Allah, don Allah, don girman Allah, don Allah ku tsoma bakinku. Duk da ni har yanzu nake magana, ban san actual me ke faruwa, dalilin menene, menene, menene. Na so in samu bayanai da inda ya kamata in samu bayanai. Na yi ta kiran waya, na yi ta kiran ɗan uwa Malam Jamilu domin in ji bayanai game da case ɗin, duk da bai samu ɗauka ba, yana yiwuwa akwai wani uzuri wanda ya hana mai ya ɗauki waya. To shi yasa ba zan zo in buɗe matsalar ba, saboda matsalar ba saninta ne ba. Kawai dai yadda nake jin ana bayanan cewa manyan malamanmu ba su sa baki ba, to in sahhal khabar, to ina roƙon malamanmu manya, don Allah, don girman Allah, ku tsoma bakin ku game da wannan harkar. In abin da za ku iya cewa ne a yi haƙuri, don Allah ku ce a yi haƙuri, wannan case ɗin sai ya mutu. Allah subhanahu wa ta'ala shi datar da mu. Allah ka ɗora mu ga duk abin da daidai.